To, assalamu alaikum. Duk da na yi lattin yin bidiyo sakamakon ayyuka da suka min yawa, amma abu biyu suna raina. Da zancen shari'a wacce aka yi baya da kuma zancen raya karkara da birane da ake yi wanda mai daraja gwamnan jihar Zamfara Dr. Dauda Lawal Dare yake yi. Kafin magana akan raya karkara da birane, bari in yi tsokaci akan shari'ar da ta faru. Dodo welcome back yake ko bouncing back how market. Ina fatar wasunku da yawa za su yi wa kansu faɗa da kuma aje makaman yaƙi akan jayayya da ikon Allah. Ku sani jihar Zamfara duka Najeriya babu wata jiha da aka yi sahihi ingantacce tsaftataccen zaɓe kamar wanda aka yi a Zamfara. Duk wasu waɗanda suke lissafi waɗannan ƙuri'un na bogi, waɗannan ƙuri'un na aringizo, waɗannan ƙuri'un na banza, ƙuri'un da ko duk wani mai hankali ba zai kawo su a ransa ba na Maradun. Duk wani wanda yake lissafin cewa akwai wata kotu da za ta iya ɗaukar waɗannan ƙuri'un ta saka domin wai gwanin ku ya dawo. To gaskiya gurɓataccen tunani ne. Tunani ne na waɗanda gaba ɗaya ba su san me suke ba. Duk wani masu ilimin cikin ku, masu hankali, masu wayo waɗanda suka san kuma me suke yi a cikin ku ma sun san da cewa kawai ana zolayar ku ne domin kar ku gudu ku dawo inda gaskiya take. Saboda duk wani abu da za su yi su ci gaba da appreciating na mabiyansu domin su tsaya har 2027 shi suke yi. To saboda haka ina tabbatar wa mutane cewa gaskiya ta yi halinta, za ta ci gaba da yin halinta. Waɗanda kuma suke murna a cikin ku waɗanda ba su san yadda hukuncin yake ba, bari in sanar da ku. Kafin a yi wannan hukunci, Dauda ya ba ma Matawalle ƙuri'a 67,000 ne da something. Amma yanzu bayan hukuncin kuma an ba shi 70,000 da wani abu. Ma'ana an samu ƙarin 10,000 da wani abu. Sannan ne kar ku manta Maradun za a canza da wani rumfuna a Bukkuyum da kuma Birnin Magaji. Waɗanda duka a waɗannan rumfunan mun tabbatar idan za a canza zaɓe, all eyes on the place, za a duba, za a tabbatar an yi tsaftataccen zaɓe kuma sahihi. Wanda idan shi za a yi, wallahi ku sani in Allah yadda su ma ɗin mu za mu kawo su. Domin a lokacin ku ne kan gwamnati, su ne waɗannan local government ɗin kuka yi war kadami, kuka miƙa ƙafafunku, kuka iya zalunci da aringizon da kuka iya. Yanzu kuma za a yi sahihin zaɓe wanda yanzu ba ma za ku iya kawo su ba in Allah ya so ya yarda. Sannan jama'a, ya kuka ga Zamfara? Eh mana, ku duba yadda Zamfara ta koma. Zamfara ta yi kyau, ta gyaru kamar Saudiyya. Ko Abuja ba za su nuna mana tituna ba. An raya jihar Zamfara, an raya tituna, ma kama kan tituna kawai ake shimfiɗawa ta wurare da yawa. Ku duba ku gani, yanzu idan ɗan Zamfara ya yi shekara ɗaya, wata 5 ma rabon shi da Zamfara, idan a rufe masa ido a buɗe masa ido a tsakiyar wani titi da mai girma gwamna ya yi, zai rantse da Allah cewa wallahi ba Zamfara yake ba. Idan ma a titin yake kawai an kunna gwalab gwalab ɗin nan zai ce wallahi Dubai yake. Gaskiya alhamdulillah, mun gode wa Allah da ni'imar da ya mana. Ya Allah ka ƙara riƙa wannan gwamna, Allah ka dafa mishi, Allah ka ba shi ikon yi mana adalci, ko kuma in ce ci gaba da yi mana adalci, tausayi da agaji da kuma ceton talakawan da yake yi. Ubangiji Allah ya dafa masa, ya ci gaba da bashi ƙwarin gwiwa, ya kare shi daga sharrin mahassada da maƙiya da azzalumai da 'yan dodo welcome back. Sai an jima.